Kuna ci gaba da sauraron wa'innan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa na Shak Malam Abba Kuka Dabu daga wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko mu yi amfani da dukkanin wani abu wanda malam ya faɗa a cikin wannan wa'azi.
Ya maka. To kun gani, mutum da yawa an ce malami ne, ka auna yi annabi yake koyi da shi. In halin na manzan Allah ne ka so, in ba halin manzan Allah ba ne na hedanci ne, kar ya burge ka, ka gama abin da za a gama ka tafi. In ya ce Allah ya ma albarka ta ina, hi ma ba shi da albarkan. Ba sai kana da za ku sadakar da hi ba, ba ka da hi. Mai abu ne yake ba da abu wanda ba shi da hi, me zai baka? Alaiman sayidu Allah, haka abin yake. In ba mutum da annabi yake koyi ba, wani abu ne ba wani abu da za ka yi ka burge mu, sai ka ba annabi Muhammadu, sai halinka ya zama irin halinsa, sai ka yi daraja gurinmu. Amma ka zo da wani hali wanda ba mu sani ba, wai kuma ka ce za ka yi daraja, babu shi. Sai da na Rasulullahi, kun gani dai na zaune bai ga gari ba. To Allah mun gode maka, ka ba mu dama mai koyi da irin wannan hali.
وعن أنس رضي الله عنه.
Labari ya zo daga Anas yana cewa
إن كانت الأمة من إماء أهل المدينة لتأخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم فتنطلق به حيث شاءت حتى تقضي حاجتها.
Kaji Anas yana cewa wato baiwa ma a garin Madina, baiwa ba ma ya ba, kurin sai ga baiwa ta zo ta riƙe hannun annabi. Sai annabi ya waiwaya ya ce, baiwar Allah, ya haka? Ya ce, manzon Allah, so muke mu je guri kaza, mu je gidanmu. Kurin sai annabi ya jahi kaman yadda zaka ja raƙumi, ya ce to mu je. In ka ce zo mu yi kaza, annabi kurin hibin kaza yi. Sai a je gidan, ya ta ce ta zo, ya rasul, ya yi zaki kama albarka muke nema. Sai ya addu'a, shi kenan, ya rasul, to zan koma, kuma sai ya koma. Wannan kuma ya zo ya ja hannun annabi, kuma sai ya bi. Ba girman kai ko cewa ni ba zan je guri kaza, babu inda aka jahi nan yake jawuwa. Inda abin ba saban Allah ba ne, in saban Allah ne ya fi kowa nisanta da abin. To kaji baiwa ma sai ta ja annabi ta kai gidansa. Yi kowa yadda yake so, yau annabi na kowa ne, ai ba na mutum ɗaya ba ne. Eh, in ka bar daman ka kai ka bari. Ya rasulullah, ina so mu je gidanmu, sai ka gan shi an jima, ko kuma an jima ka je gidanmu ina jiran ka, sai ya ce to, ko yaro ne fa. Sai annabi ya zo, duk abin da aka ce haka, ba girman kai. Na'am.
ودخل عليه رجل فأصابته من هيبته رعدة.
Wani mutum da ya shigo gurin manzon Allah bai saba ganin annabi ba, yana gani kuma sai tsoro. Fasabar sai makyarketa kyar kyar kyar, jikin mutumin ya kama tsuma. To ya annabi ya ce da shi?
فقال له: هون عليك، فإني لست بمالك، إنما أنا ابن امرأة من قريش تأكل القديد.
Kaji ya ce, hawun alaika, bawan Allah, ka sauƙa kanka mana. Fa ni lastu bi malaki, ni ba sarki ne fa azzalimi ba. Inna ma na ibn imra'atin, ni ma a nan garin aka yi ni. Min qura'in, mahaifiyata ta kulul kadida, saboda talauci mu ma zargi ma ci muke, bushashen nama ma ci muke. Ba wani basarake ba ne, ki yi haƙuri, ba basarake ba ne, bare ya zalunce ki, ki kwantar da hankalinki. To kaji tawari'u.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
Labari ya zo daga Aba Hurairah yana cewa
دخلت السوق مع النبي صلى الله عليه وسلم فاشترى سراويل.
Wata rana Abu Hurairah suka raka annabi kasuwan Ukaza na Madina. Ana zuwa kasuwan, annabi sai ya ga wando. Fai tarar sarawilu, sai annabi ya ce, wandon nan nawa ne? Aka ce kaza ne manzon Allah, sai ya sayi wandon a kasuwan Madina. Wa qala lil wazin.
وقال للوزان: زن وأرجح.
Sai annabi ya ce da su, kuɗin aka sai abu ba irin namu ba ne. To ga sikeli, sai ka ɗaura kuɗin azurfa ne ko zinari, sai a auna. In sikeli ya ba da balas, to sai a sauke kuɗin ka baka. Da annabi ya sai wandan, ya ce to kuɗinsa ba aka ce a auna masa, amma an auna ɗin a ɗan ƙara da Allah. Eh, da aka auna kuɗin yayi, sai annabi ya ce to a ɗan ƙara ne. Yau ya zo kasuwa ko mu ya daɗe ma bai yi ciniki ba, waye sani? Ya je gidansa da abin da zai ce fa ne. A yanzu dai amma dai dalla dalla dai aka sai wandan kamar 1000. Aka ce ai kuɗinsa 1000 ne, 1000 ne. Annabi ya ce to a ƙara masa 500 mana.
Ya ja Rasulullahi, dama 700 na siya, na ci 300. Ya ce a ƙara ma dai 500, ba sai sauran kai ce fa ne ba, gobe kuma ka ji daɗin fitowa kasuwa. Irin wannan aka yi masa. Eh, ba wai irin na yanzu ba fa, ba irin na yanzu ba, sai da na Rasulullahi. Malami daga zaran ka ɗan je gunsa addu'a, alaga ta malam, ai na sai da ɗan tattahe ne ko na abu, ka je ka ce ya ɗan roƙa maka Allah, kuma gobe zai zo gurinka. Nawa ne wannan kayan? Alaga ta malam, mu dai 1000 muka sai. A kai kai kai, 500 dai malam, wallahi na faɗi. To ka faɗi, ba ni nake maka addu'a ba? Ka faɗi, to ka wani ya karfa karfa ne, to ka karya yi, gobe zai zo roƙon Allah ne? Ai ba zai zo ba ko? Yau kai da ya ce kayansa 1000 ne, sai ka saya 1500, ya ci riba, gobe ma ka gan shi. To haka annabi yake, ya baka abin ka ci riba kuma ka samu yadda za ka taho. Ya ce bayan an auna masa kuɗin ya ci riba, wa arji a ƙara dai a ɗan rinjar masa. Haka haka aka yi. Na wa zakara qissata har
وذكر القصة. قال فوثب إلى يد النبي صلى الله عليه وسلم يقبلها.
Ai ne kayan saboda murna wub ya zabura zai tsotsa hannun annabi, ya ce wannan mutumin baban za ba zai tsotsa. Annabi sai ya fusge hannunsa, ya ce Sai annabi ya fusge hannunsa saboda tawari'u.
فجذب يده. وقال هذا تفعله الأعاجم بملوكها ولست بملك إنما أنا رجل منكم.
Annabi ya ce wane ni zaka tsotsa hannuna? Wa qala hadha, wannan aikin irin tsotson hannun nan ai tabalu wala ajimu, gwarawa ne Farisawa da Yahudawa can suke wa sarakunan su haka. Wala su bi malaki, ni fa ba sarki ba ne, kai haƙuri ba Allah, ni ba sarki ba ne, ba sarki ba ne ni, inna ma na rajulun minkum, nan aka haife ni, a cikin ku nake. Kaga tawari'u ne a nan.
ثم أخذ السراويل فذهبت لأحمله.
Sai Abu Hurairah ya zabura da gudu, annabi ya saya ya runguma Abu Hurairah zai ɗauki wandan. Ya aka yi?
فقال صاحب الشيء أحق بشيئه أن يحمله.
Sai annabi ya ce haba Abu Hurairah, ƙyale ƙyale, ba sai ka ya Rasulullah zan ɗauka. Annabi ya ce a'a, wanda ya saya kaya yi ya dace ya ɗauka kayansa, ku bar mun. Duk sahabbai suka bari annabi ya ɗau kayansa, ya ce to mu tafi. An yi siyayya kuma kayan yana kan manzon Allah. Ya ce ba ku za ku ɗauka ba, ni ya dace na ɗau kayana. Mai kaya ya dace da kayansa. Kuma ya lahira ma haka ake ko? Kowa kayan ka ɗau mai nauyi a lahira ma kai za ka ɗauka, mai sauƙi ma kai za ka ɗauka. Ya amilu auzarahum yau ikamilatan yawmal qiyamah. Annabi ya ce mai kaya ai wa'azi ya musu, mai kaya ai ya dace da kayansa. Kenan mai hankali kuma sai ya gane, sai a ɗauki kayan na alkhairi.
الفصل العشرون عدله وأمانته صلى الله عليه وسلم.
Za ku ji adalci na sai na Rasulullahi da kuma riƙon amana da kamewa da gaskiya wajen zance baki ɗaya. Duk wani fasalin zai gaya mana.
وكان صلى الله عليه وسلم آمن الناس وأعدل الناس وأعفى الناس.
Wa kana sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya bi kowa riƙon amana, kuma manzon Allah ya bi kowa adalci. Wa ban nasu, manzon Allah ya bi wa mutane ahuwa, mai yawan rangwame ga mutane.
وأصدقهم لهجة منذ كان اعترف له بذلك مهاده وعداه.
Kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa gaskata kan harshe. Manzo kana ita raba tun lokacin da ya hurace lahu bi zalika da wannan, tun yana yaro akan gaskiya yake. Mahadu lokacin da suke saba masa, sahabbai suna kabarawa suna saba masa ma akan gaskiya yake.
نعم، وكان يسمى قبل نبوته الأمين.
To idahu makiyansa. Wa kana yusamma, ana ambatan annabi qabla nubuwatihi, buwai kar ka ce kafin annabtarsa, cewa za ka yi kafin bayyanan annabtarsa, dama can annabi ne. Eh, kafin bayyanan annabtarsa ana kiransa da aminu, amincacce, haka ake ce da shi.
قال ابن إسحاق كان يسمى الأمين بما جمع الله فيه من الأخلاق الصالحة.
Malam dan Isiyaga ya ce ana ambatansa da aminu bima jama'a Allah fi, da abin da Allah ya tara sai na Rasulullahi mina galaki saliya na ɗabi'u kyawawa.
وقال تعالى مطاع ثم أمين.
أكثر المفسرين على أنه محمد صلى الله عليه وسلم.
Yawan malaman tafsiri sun tafi akan annabi ne.
ولما اختلفت قريش وتحازبت عند بناء الكعبة في من يضع الحجر.
To akwai lokacin da Qurayshawa suka yi gangami, rigima ta faru a junansu yayin da ake gina Ka'aba, wa zai ɗora Hajar al-Aswadi. To ana rigima sai suka zartar da hukunci akan cewa haka mu
حكموا أول داخل عليهم.
Suka ce to duk wanda ya shiga gurinmu a yanzu, duk wanda ya shiga masallaci, to yi zai ɗora wannan dutsen. Ana jira a ga wa zai shiga.
فإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم داخل.
Ana jira a ga wa zai shiga, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dakilan, sai manzon Allah ya higo masallacin.
وذلك قبل نبوته.
Wannan kuma tun kafin gabanin bayyanan annabtarsa.
فقالوا هذا محمد هذا الأمين قد ردينا به.
Faƙalu suka ce haza wala wannan Muhammadu ne, haza aminin amincaccen Allah ne. Ƙarari na biyu duk abin da ya hukunta mana mun amince da hi.
وعن الربيع بن خثيم كان يتهاكم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجاهلية قبل الإسلام.
Labari ya zo daga Rabi ɗan kai sama. Idan rigima ta haɗa mutane da can kafin bayyanan musulunci, to sai a ɗauki hukunci a kawo gaban manzon Allah. Tun a zamanin jahiliya kafin bayyana musulunci, kafin annabi ya bayyana musulunci a aiko da annabci, a da can ma yake kai hukunci.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa
والله إني لأمين في السماء أمين في الأرض.
Wallahi annabi sai da ya rantse, ya ce ya yi rantsuwa da mahalicci, inni la aminu fi sama, a sama ya ce Allah ya amince da ni, mala'iku ma sun amince da ni, aminu fil ardi, a ƙasa ma kuma an amince da ni, ni amincaccen Allah ne.
حدثنا أبو علي الصدفي الحافظ بقراءة عليه. حدثنا أبو الفضل بن خيرون. حدثنا أبو يعلى بن زوج الحرة. حدثنا أبو علي السنجي. حدثنا محمد بن محبوب المروزي. حدثنا أبو عيسى الحافظ. حدثنا أبو كريب. حدثنا معاوية بن شهاب عن سفيان عن أبي إسحاق عن ناجية بن خاب عن علي رضي الله عنه أن أبا جهل قال للنبي صلى الله عليه وسلم.
Tofa Abu Jahil yana magana ga shugaba. Ka san sunansa Amru dan Shiham. To amma saboda agun mutanensa yana da daraja suke kiransa da Abul Hakam, uban hukunci. Da abin da ya zartar ba ta tashi. To ana kiransa da aka zo gurin annabi da bai karɓi musulunci ba, ya ce ba wani Abul Hakam, Abul Jahala dai, uban jahilai. Da wani jahili ya yi ne babansa, in dai jahilci ne ya karara. To aka ce Abu Jahil bakin jahilci ya ƙare. Bakin jahilci ya ƙare. Shi ba wanda yake ƙi sai annabi. Kaji ga ƙur'ani ga hinan kullum yana gani, amma ba annabin ne a gabansa ba. Ba yi ne a gabansa, kuma sun zauna sun yi zamani da annabi, amma saboda rayin gaskata annabi ga ɗan wuta ne. Shi yasa da abin da ake yi da kyakkyawan niyya. Kaga ya ga annabi amma gani ne na raini. Ya za a yi wuta, ko kuma ka ga annabi gani na girmama sai ka yi ga aljanna. Kaga niyya ce a nan, aikin daidai ne, niyya ce ta sha bamban. To kaji dalili shine Abu Jahl ya zo ya samu annabi, ya ce da annabi
نعم إنا لا نكذبك ولكن نكذب بما جئت به.
Sai Abu Jahl ya ce inna su la nukazzibu, suka ce ya Rasulullahi, fan ji Abu Jahl ya ce mu ba ma ƙaryata ka, walakin nukazzibu, mu abin da ka zo da shi ne ba masu kaji kai mun san kai mai gaskiya ne. To kaga jahilci ne nan, inda ba jahilci kaga an shirya.
فأنزل الله تعالى فإنهم لا يكذبونك ظالمين بآيات الله يجحدون.
walakin
وروى غيره لا نكذبك وما أنت فينا بمكذب.
A wani ruwayan ya ce ai ba ma ƙaryata ka, a guma baka zama abin ƙaryatawa ba.
وقيل إن الأخنس بن شريق لقي أبا جهل يوم بدر.
Wataran wato Akanasa ɗan Sharikun Ya game da Abu Jahil ranar yaƙin Badar.
فقال له: يا أبا الحكم، ليس هنا غيري وغيرك يسمع كلامنا.
To kaji kafiri ya game da kafiri. Sai ya ce ya Abal Hakam, kun ga kiran da kafirai suke masa. Abu Jahil yake nufi. Ya ce ya ba haka alkunyansa ne. Laisa huna gairi wa gairaka, ni da kai fa daga ni sai kai, hima shine hima yi ne, ba wani musulmi a nan, ni ne wato Aknasu bin Shariku da kai Abu Jahil, mu bi ne rak za su yi mutum na kafirci. Bari mu ji abin da za su faɗa. Ya samau kalamuna, ba wanda zai ji maganan mu, ni da kai kuma akan tabarki ɗaya muke, in ji shi. Na'am.
تخبرني عن محمد صادق هو أم؟
Ka ya ce to ba ni labarin annabi, shi manzon Allah kan gaskiya yake ko kuwa abin da ya tambaya ko kuma da wani abu.
فقال أبو جهل: والله إن محمدا لصادق.
Kaji Abu Jahil fa ba kowa ya ce wallahi, ya rantsuwa ya ce wallahi Muhammadu mai gaskiya ne.
وما كذب محمد قط.
Inda yake a duniya ya ce annabi Muhammadu bai taba ƙarya ba, in ji Abu Jahil.
وسأل هرقل عنه أبا سفيان.
Kaga da rabo ai sai imani ko? To shi yasa ake cewa sai Allah ya yarda in kaga musulunta ma ba wayo, ka gode masa. Yaya za ka ce wallahi gaskiya yake, wallahi bai taba ƙarya ba, to kuma kai kana ban ƙarya kuma ka ƙi bin sa, to kaga a musulunci sai Allah ya yarda. Duk lokacin da Allah ya ka musulmi ka gode masa. Ya zaɓe ka a cikin bayansa, in baya son ka ba zai zaɓe ka ba. Wani ma itace yake bautawa, wani ma ruwa yake bautawa. Haka ne ko? Yau ka gani musulmi kana Allahu akbar, kana gaida Allah, ka san mahaliccinka. Ai ana neman masu baiwa a nema da kai. In ba baiwa haka ma ba zai yoyu ba.
وسأل هرقل عنه أبا سفيان.
Hirqalu da Abu Sufyana ya kai karan annabi can kasan Hirqalu din. Shi wannan sarkin Yahudu ya tambayi Abu Sufyana halayen annabi.
فقال: هل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال؟ قال: لا.
Sai wato ya tambaya Abu Sufyana ya ce shi sarkin ya ce wai kafin wannan abu da zai bayyana muku kun taba tuhumtansa ne da rahin gaskiya? Ya ce a'a, mu a cikin abin da ya gaya muku zai ce ba mu taba tuhumtansa da rahin gaskiya ba.
وقال نضر بن الحارث لقريش.
Nararu ɗan Harisu ya gaya Quraishawa.
قد كان محمد فيكم غلاما نرسا أرداكم فيكم وأصدقكم حديثا وأعظمكم أمانة هذا إذا رأيتم في صدغيه شيبا.
Da kansa Narar ɗan Haris wanda yake cewa sama ya faɗo ya danne shi. Ya ce kada kana Muhammadu fikun gulaman, ya ce ai kaga annabi yana cikin ku ya rayu. Aka shayar da su shi daga kabilan Bani Sado har ya girma yana kan gaskiya, wa zama kuma amana, ya fi ku kowa riƙon gaskiya da amana. Hata idza ra'aytum fi sudugai, sai da kuka ga a kundu kukin sa shebun furfura, lokacin kuma ku ce waja'akum bima ja'akum, da ya zo muku da abin da ya zo muku. Qultum annahu sahirin, ku ce hi mai dabo ne. La wallahi ma huwa bi sahirin, wallahi ba mai dabo ba ne a zancen sa. Nan dan haram ne ya ce yana yaro ba mu san shi da komai ba sai gaskiya. Ya rayu akan gaskiya, ya gina akan gaskiya. Wai kafirai yake ga sai da kuka ga nan ɗansa ya ɗau furfura, wai ku ce sihiri ne. Ya ce wallahi ba sihiri ba ne, maganarsa gaskiya ne. Shi ɗin ma kuma gahi bai gaskata ba. To shaida fa maki in ya ba da shaida ita ce shaida. Sun tabbatar annaba kan gaskiya yake, amma Allah bai yarda ba. To ya ka yi.
وفي الحديث عنه.
Ya zo daga wani hadisin da ba wannan ba.
ما لمست يده يد امرأة قد لا يملك رقها.
Idan mataye suka zo gaban annabi suna mubaya, ba yadda yake musabiya da maza haka yake da mata ba. Sun musabiya da mata sai sun lullaba annabi ya musabiya da su da magana ba da aiki ba. Tun da yake sai da na Rasulullahi bai taba kama hannun matar da bai mallaki ragamanta ba. In dai ba matarsa ce ta aure ba, to ba ya kama hannun matar da ba halaliya tasa ba. To irin wannan sai ku kula da shi. Saboda haka duk matar da ba matarka bace, ba maharraba bace, kurin ka zo ka haɗa hannu da ita, ai bai dace ba ko? Ga mun zo ƙarshen zamani haka za a yi ta yi. Haka za a yi wata mace mai daraja akwai wata malamin ta zo sai a zo ana haɗa hannu da ita. A ce ai sai ya dace. To in sai ya dace Allah ne ce a yi, sai a kiyaye.
In dai lahiran ake nema. Na biyu kuma baya da wannan, duk addini na duniya in ana yi a ware maza daban mata daban. Amma ka ga abin da an gwamutsa da maza da mata a guri ɗaya, to ban kai wasa halaka ne. Ai shedan ba wani tarko da zai kafa ya kama mutum sai akan mace. To a kiyaye kai, yanzu ƙarshen zamani abin da za a yi ta yi, kaga mata kaga maza an gwamutsa guri ɗaya in ba da laruri ba. Wani bulaguro ne a mota ya gama ku, Allah ya san zuciyarka. Wani tafiya ne, wani aikin hajji za a jirgin sama ɗaya, Allah ya sani. Wani tafiya ce a jirgin ruwa, to da laruri. Amma kurin a zo a sha'anin duniya gwamutsa guri ɗaya, wai kuma a ce abin addini ne. Yau ai kai ba masu mai ba ne dai ko? To a kiyaye kai. Eh, duk abin da ka gani haka, annabi tun da yake bai taba kama hannun matar da ba halaliyarsa ba. Kuma dai da hiza mai koyi, to sai mu kiyaye. Ga irin halayyarsa nan. Na'am.
وفي حديث علي في وصفه صلى الله عليه وسلم.
Ya zo daga hadisin Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana cewa:
أصدق الناس لهجة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi gaskata akan harshe ga kowa.
وقال في الصحيح: ويحك فمن يعدل إن لم أعدل.
Wannan na Zulkhuwaisira Tamimi ne wanda ya gaya annabi magana ta rahin ladabi, sai annabi ya ce idan ban yi adalci ba, wai waye zai yi adalci?
قال عائشة رضي الله عنها: ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم في أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن اسما.
Aisha, ummina Aisha tana labarta mana, ta ce duk lokacin da aka ba da zaɓi ga shugaba akan abu guda biyu, to annabi zai duba abin da ya fi sauƙi ga al'umma, shi zai zaɓa, in dai sauƙin nan ba zunubi ba ne. Amma idan zunubi ne ma, to shine mafi nisanta da wannan sauƙi.
فإن كان اسما كان أبعد الناس منه. قال أبو العباس المبرد.
Shi Abubuwa Mubarrad yana cewa:
قسم كسرى أيامه فقال: يسلو يوم الريح للنوم.
To sarkin Kisra, wato wani sarki ne aka yi daga Farisa. Eh, duk sarkin da yake Farisa sai a ce sarkin Kisra. Ayyama huwa zamaninsa. Sarkin Kisra sai ya raba lokatansa. Yaslau yawmar rihi linawm, ya ce ranar da ana iska ta yagunsa ranar barci ne, in dai ranar iska ne ranar barci ne.
ويوم الغيم للصيد.
Kuma duk ran da ya zama ranar hazo, to sarkin Kisra ya ce wannan ranar farauta ne, haka ya raba.
ويوم المطر للشرب واللهو.
Amma ranar da ake ruwan sama marka marka yake daukewa, ranar shaye-shaye ne da wargi.
ويوم الشمس للحوائج.
Ranar da kuma rana ya fito kal, ya ce ranar biyan buƙata ne.
قال ابن كالويش.
Ibn Kalawaihi ya ce da mu:
ما كان أعرفهم بسياسة دنياهم.
Ma kana ba zama su ne masana ga shugabancin duniyarsu ba.
قال تعالى: يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. ولكن نبينا صلى الله عليه وسلم جزأ نهاره ثلاثة أجزاء.
To amma shi shugaba sallallahu alaihi wasallam jaza naharu, annabi ya raba wunansa salasa jaza'in, wato ya raba wunansa gida uku.
جزءا لله.
A wuni ɗaya ma annabi yanki ɗaya ya raba ta, ya ba da ita ga bauta ga mahalaccinsa.
وجزءا لأهله.
Kuma ɗaya yankin ya ba da ita ga iyalansa don ya biya iyalansa bukatu.
وجزءا لنفسه.
Ɗaya kuma a wunin kai ɗaya kuma ya raba kansa don ya biya bukatan kansa.
ثم جزأ جزءه بينه وبين الناس.
To amma wannan wanda ya ba Allah a wunin baya taɓa wannan. Wanda ya ba iyalansa baya tabawa, saboda adalci a nasa wannan nasa da ya ba kansa shi ya raba gida biyu. Jaza'u nasa yankin sai ya raba gida biyu baina huwa baina nasi. Idan ya biya rabin buƙata kansa, to rabin kuma mutane sai ya biya mutane buƙata. Amma ya ki taba na Allah, ya ki taba na iyalan nasa, saboda adalci irin na shugaba.
فكان يستعين بالكاسة على العامة.
Wa kana ya kasance sai na Rasulullahi yadda yin bilkasati yana taimakawa ga keɓaɓɓun alal amata ga kowa da kowa. Idan irin su Abubakar, irin su Umaru, irin su Usman, su Ali, to in jama'a sun zo biyan bukatansu, inda wani abu kafin su yi so guna ma kuma su a rana ɗaya sai a biya bukatan kowa. In kana so sai ka sadu da annabin, sai ka sadu da shi. Idan ma bukatan bai kai ga annabi ba, Umaru ne ko Abubakar, me ya kawo ka ne? Dama mata ta ce ta haihu, 2000 ne, ya ce an annabi yana nan ya fi ya baka 1000, bari in baka 500, haka suke. Eh, to kaji gaba ɗaya aikin maza a biya kowa bukatarsa sai na Rasulullahi.
ويقول أبلغوا حاجة من لا يستطيع إبلاغي، فإنه من أبلغ حاجة من لا يستطيع إبلاغها آمنه الله يوم الفزع الأكبر.
Kaji daga nan sai ya kira wasu sahabbansa ya gaya musu, ya ƙulu, annabi ya ce abligun hajata man la yastati'u iblagi, duk mutumin da ya zo gani na zai gagara, ku kama shi ku sada shi da ni. Eh, idan mutum ya zo gurin annabi kana cewa zan samu ganinsa, sai ya gaya su Abubakar su Umar, to in mutum ya zo gani na daga ya zo ya ce guna ya zo, ku kama shi ku kawo shi, yayi ku yi ƙoƙari da ya gani. Haka annabi yake faɗa. Saboda idan kun yi haka din, wato abligun haji da man la yastadawi bila, wanda ba zai iya zuwa guna ba, ku yi ƙoƙari ya sadu da ni. Fa inna yanda sha'anin yake, man abalaga hajatu, duk mutumin da ya biya bukatan man la yastadiu, wanda hajatu, wanda ba zai iya biyan bukatarsa ba, ka kawo shi na gan shi na biya masa. To in Allah ya da kai haka, amana hullawa, Allah zai amintar da kai din. Yau mal bazala ka bar ranan firgita babba, ran nan ba za ka firgita ba. In dai kuka yi haka akan saradi za ku samu tsallakewa. To kun ji sahabban manzon Allah, da ka zo gurin annabi ma daɗi, gurin manzon Allah ne kana so ne ka gani yana so, sai a ce to zauna yanzu za a gan shi. Sai a ji a ce manzon Allah gawa ne ya zo yana son ganin ka, sai a sada shi. To annabi ya ce kuna min haka, kar wani ya zo ya ce bai ganni ba ya kuma an aiko ni ne ga duk duniya, kar wanda bai zo gona ba ya kafa mana hujja, ku ce ya ƙoƙari ya zo mu gan shi. Sai da na Rasulullahi.
وعن الحسن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يأخذ أحدا بقرف أحد.
Kaji annabi sallallahu alaihi wasallam baya riƙe wani da laifin da wani yayi. In kai laifi kuma a ce ya riƙe wani a madadin ka, baya haka. Saboda wala taziru waziratan wuzar ukriya.
ولا يصدق أحدا على أحد.
Annabi baya gaskata wani akan wani. Dan ka ce wani mai gaskiya ne, sai ya ce haka ne, kuma sai ya saurara ya ga abin. Imana ai da haƙila wa ƙala ne nan aka bari.
وذكر أبو جعفر الطبري عن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Abu Ja'far Dabari ya faɗa.
ما نعم. عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ji daga Ali dan Abi Talib, ya ji daga shugaba yana cewa:
ما هممت بشيء مما كان أهل الجاهلية يعملون به غير مرتين.
Kaji wa hadisi na Sayyidina Ali, annabi ya ce ban taɓa himmatuwa da wani abu wanda ake a zamanin jahiliya ake aikata ba sai so biyu, so biyu ma a wancan ruwayan ya ce Allah ya kiyaye.
كل ذلك يهول الله بيني وبين ما أريد من ذلك.
Dukkanin wannan Allah yana tsare tsakanina da tsakanin wannan abu da ake nufi ban aikata ba.
ثم ما هممت بسوء حتى أكرمني الله برسالته.
Annabi ya ce ko himmatuwa ban yi da mummunan abu ba har Allah ya karrama ni da bani manzanci.
قلت ليلة لغلام كان يرعى معي لو أبصرت لي غنمي أتى أدخل مكة فأسمر بها كما يسمر الشباب.
Sai annabi ya faɗa a wani dare lokacin yana kiwon tumakai, sai ya ce da abokin kiwon nasa, ya ce wane da za ka kula min da dabbobi na, ai kaga da zan yi ga birni na Madina, hada da kala zan yi ga Makka, ni ma in je yanda samari suke hira da dare na je na ɗan yi hira kama ya sumuru shababu, kamar yadda samari suke hira da dare.
فخرجت لذلك حتى جئت أول دار من مكة سمعت عذبا بالدفوف والمزامير لأرس بعضهم.
Kaji do sannan annabi ya fita izuwa zai zo Maka, sai da ya zo kusa da garin Makka, wato dan ya ji irin azaban irin garaya da ake kadawa ko kuma dindufa wal mazamiri ko garaya inda ake na anguwanci, liƙursin na anguwanci ba rihim na shahinsu. Annabi ya yi niyya zai zo ya kai.
فجلست أنظر فضرب على أذني فنمت فما أيقظني إلا مس الشمس.
Na yi niyya zan zauna saurara, sai Allah ya ɗora barci ma kunne na ban ji ba. Kurin barci ne ya ɗauke ni, Allah baya so ya jiyo. Ba ma ya kazani ba wanda ya farka ni illa masu shamsu, sai dai hasken rana.
فرجعت ولم أقر شيئا.
Na koma ba wani abu da na ji bari in ce na biya wani buƙata. Sun ma'arrani.
ثم أراني مرة أخرى مثل ذلك.
Kuma irin wannan din ya sake bujuro min wani yayin.
ثم.